Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci inda muke koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan a cikin littafin Annahwul Wadih wanda aka shirya lil marhalatil ibtida'iyya. An shirya shi ne domin mataki na farko na koyon ƙa'idodin Larabci. Muna nan cikin aljuz'ul awwal, littafi na ɗaya, darasi na biyu, a jaza'ul jumla, kalmomin da ake haɗa jumla da su, kalmomin da ake haɗa magana da su da Larabci, mai saurare ya gane abin da aka ce. Mun fahimci alkalimatu thalathatu anwa'in, kalma ta Larabci nau'i uku ce: ismun wa fi'ilun wa harfun, suna da aiki da harafi. Muna nan cikin tamrinatun, gwaji ko ƙarin ƙwarewa ko kuma tambayoyi a gani an gane karatun da ya gabata ko da saura. Za mu tashi tamrinun na shidda. Tamrinun na shidda an raba shi gida uku. Na biyu a cikin wannan tamrinin na shidda: aljumalul atiyatu yahtaju kullum minha ila fi'ilin, fada'il fi'il munasiba fil makanil khali. Jumlolin da ke tahi, kowace jumla tana buƙatar a sanya fi'ili, a sanya kalma wadda ke nuna wani abu yana faruwa ko kuma ya faru. Fada'il fi'il munasiba fil makanil khali, ka sanya fi'ili wanda ya dace a wurin nan da babu komi. Alhisanu ash-sha'ira, doki sha'ir. Mi doki yake ma sha'ir? Sai a sa. Athauru al'ajalata, sa amalanke. Mi sa yake ma amalanke? Sai a sa. Wannan sai ka fara sa fi'ili farko, sai ka hada shi da Mahamudu nilgusuna, Mahamudu reshe, sai ka faɗi mene Mahamudu yake yi ma reshe. At-tabibu al-marida, likita mara lafiya, sai ka faɗi menene likita yake ma mara lafiya. Almaridu ashifa'a, mara lafiya waraka. Menene mara lafiya yake yi da waraka? Alwaladu bil kurati, yaro da ƙwallo. Mi yaro yake yi da ƙwallo? Wannan sai ka fara sa kalma wadda ke nuna wani abu na faruwa, sai ka haɗa ta da annajaru baban, kafinta ƙofa, sai ka faɗi abin da kafinta yake yi ma ƙofa. Alkhadimu annafizata, mai hidima taga, sai ka faɗi menene mai hidima yake ma taga ko windo. Idan za ka ba da amsa sai ka ce: alhisanu ya akulu sha'ira, doki yana cin sha'ir. To kaga da ka ce ya akulu, yana ci, sai muka fahimci abin da doki yake yi ma sha'ir. Athauru ya jirrul ajalata, sa yana jan amalanke. Kaga da kasa ya jurru, sai muka fahimci abin da sa yake yi ma amalanke. Ya ƙaɓa'u Mahamudun gusuna, Mahamudu yana sare reshen icce.
Kaga da kasa ya qada'u, sai muka fahimci abinda Mahamudu yake yi ma reshen icce. At-tabibu yu'alijul marida, likita yana yi ma marar lafiya magani. Kaga da aka sa yu'aliju, sai aka fahimci abinda likita yake yi ma marar lafiya. Almaridu yanalu shifa'a, marar lafiyan yana samun waraka. Kaga da kasa yanalu, sai jumla ta fito daidai. Alwaladu yal'abu bil kurati, yaro yana wasa da ƙwallo. Da kasa yal'abu, yana wasa, sai muka fahimci abin da yaro yake yi da ƙwallo. Yasna'un najjaru baban, kafinta yana yin ƙofa. Kaga da kasa yasna'u, sai muka fahimci abin da kafinta yake yi. Wannan da takwas, kamar yadda muka saba, muna bamma masu saurare su ba mu amsa. Alkhadimu annafizata, wace kalma ta aiki ya kamata mu sanya tsakiyar nan domin mu gano abin da mai hidima yake yi da taga? Sai a turo muna amsa a shafinmu na YouTube ko na Facebook ko na WhatsApp, a rubuci da Larabci ko da kalmomin Hausa, ko a karanta da sauti a turo muna. Da fatar Allah ya samu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.